Zazzafar rigima ta kaure tsakanin G-Fresh da jaruma Samha M Inuwa akan zargin karuwanci.
Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma, ita ma jaka ce 'yar uwar shi wallahi.
Ke dai abin da na fuskance ki, to in ba rami me ya kawo rami? Dan me? Dan na ce iPhone 16 ta fito fa, iPhone 16 ta fito fa, dan me zaki ji kaman da ke nake? Na ce wai sama ni kin ji na ce wai sama karuwa ce ni?
Kakkausar rigima ta kaure tsakanin fitaccen 'yan TikTok guda biyu waɗanda a iya cewa akwai aminantaka da zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Wato Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh da kuma jarumar Kannywood Samha M Inuwa. To yanzu dai zumuncin Samha M Inuwa da G-Fresh ya bi shanin sarki, ko a ce ya bi iska, a kuma iya cewa ya bi ruwa. Wato dai zumuncin ya zube ya malale, an yi walle-walle, an yi uwar watsi tsakanin fitattun 'yan TikTok ɗin guda biyu, wato G-Fresh da Samha M Inuwa. Da dai wannan tarwatsewa da ta faru tsakanin waɗannan mutane guda biyu ta faru ne akan zargin karuwanci, inda Samha ta yi zargin cewa G-Fresh yana mata kallon karuwa, a yayin da ita kuma ba abin da ya haɗa ta da karuwanci. Ita ba karuwa bace, ita ba 'yar iska bace, kamar dai yanda take ƙoƙarin nuna wa mutanen duniya. Idan za ku tunawa, a baya kaɗan Samha M Inuwa ta yi bikin murna na ƙara shekara, wato birthday, inda saurayinta ya gwangwaje ta da kyautar dalleliyar mota ƙirar GLK, wadda aƙalla kuɗinta ya kai naira na dukan naira har naira miliyan 20. A lokacin bikin murnar ƙara shekarar tata, wannan gundumemiyar kyauta da aka bata ta ɗauki hankalin mutane sosai da sosai, inda mutane suka buɗe shafin cece kuce da hayaniya. Kuma yawancin mutane sun tafi akan cewa babu komai a cikin wannan sabga face karuwanci da kuma iskanci. Domin kuwa a cewar wasu, ba yanda za a yi namiji ya ɗauki irin wannan dalleliyar mota mai tsada har ta naira miliyan 20 ya ba wa mace kyauta, ba tare da shi ma yana fanshe waɗannan kuɗaɗe nasa a jikin macen ba. To a cikin satin da ya gabata ne dai saurayin na Samha ya sake gwangwaje ta da kyautar waya sabuwa gadagal iPhone 16, wanda dama kuma tun kafin wannan G-Fresh yana ta faɗa cewa duk wadda aka gani saurayinta ya siya mata iPhone 16, to babu raba ɗaya biyu ta samu wannan waya ne ta hanyar karuwanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masoya na, ku zo mu buɗe iPhone 16 ɗina da ne da ku. Jiya na kira baby a waya, na ce baby, ya ce menene sarkin rikici? Na ce baby, iPhone 16. Ya ce to ba damuwa, an gama. Sai ne kuma na ce wallahi baby ne shikenan. Ya ce min to an gama, gobe insha Allah rabbi zan sa aka miki har ofis. Gashi nan kamar ya ce min alkawari ya cika. Baby, na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya kara dukiyar ka albarka. Wallahi bani da bakin da zan yi maka godiya. Duk abin da na ce maka kai min kana min. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Dama dai sun ta bayyana ra'ayoyinsu a ƙasan wannan bidiyo na Samha M Inuwa wanda ta wallafa shi a shafinta na Instagram, inda wasu ke cewa tunda ke ma kina masa duk abin da yake so, to ai dole shi ma ya miki duk abin da kike so. Daidai sauran comment da aka yi wa Samha waɗanda wasu ma ba za su faɗi ba. To bayan dai wannan sai Samha ta buɗe shirin kai tsaye a TikTok, wato live program, inda daga cikin mutanen da ake ɗaukowa domin a tattauna sai ta ɗauko G-Fresh a kan live ɗin nata. Bari ku ga yadda ta kasance a taƙaice.
Da sara me na.
Ka gane swapping fa ake, ka san tana da iPhone 15, tana da iPhone 15, to ta ba da iPhone 15 ba yadda cika ba.
Ina duka suna nan, kowanne yana nan wallahi. Kowanne.
Ya duwa duwa na fi ki gaya mana gaskiya, ki gaya min inda kai karɓo ta.
Na rantse da Allah waya da muka sai kowanne yana nan wallahi. Kowanne yana nan. Gaya maka. Na ci dubu sai ceto wallahi, sai dai a yi haƙuri.
Shi da yake daga wannan abu yake cewa zai nuna.
Jiran ma ba zai yi a tsaye ba, a nemi wuri a zauna a ci gaba da jira na.
Yanzu ne kake nufi G-Fresh?
Go go nake nufi iPhone 16 ta fito.
Ka je ka yi a baka lafiya lau ai. Ka je ka yi a baka. Wallahi ka je ka
Wai raken da ke
Kai ne wayan kashi.
Ko ana tsaka da wannan 'yar hayaniya ce dai sai Samha ta yi awon gaba da G-Fresh, wato ta sauke shi daga kan live ɗin, sai kuma ta fara aika masa balbalin bala'in zazzafan martani, ga kuma zazzafan saƙon da ta aika masa.
Dole ma wallahi Allah kai, duk wanda ma ta auri G-Fresh ma, ita ma jaka ce yar uwar shi wallahi. To duk dai mace mai hankali wallahi ba za ki taba so a ce wannan shine mijinki ba. Ke dan baki san ciwon kanki ba ke ma, to wannan wani abu ne daban.
Wani ƙaramin yaro cikin ƙanin mun gaya miki ya ga G-Fresh sai ce wai wai an ta so ya ga mahaukacin nan.
A'a. Iya fa da yaro fa, iya fa da yaro fa. Ɗan shi fa shekara ta shi 10 fa, amma har yanzu yana dabbanci.
Shekaran ɗan shi 10 amma har yanzu yana dabbanci.
Allah dai ya rufa mana asiri.
In ka girma ai sai ka san ka girma, wani abin sai kana kawo da kai shi.
To ai shi yanzu TikToker ne. Kuma sai haka yake blog.
Wani dai abin da yake babu lissafi.
Kuma wallahi kin san Allah, ko da tura min wayan nan ko baby, sai da ya ce min kake posting, na san ki da komai ki posting komai. Na ce mishi kai ban yi posting, kawana sun gani sun min murna, me ne kenan, kamar ma ban canja waya ba, kin gane? Kake post, na ce ma zan yi posting mu kuma mutum ya samu abu abin alkhairi ba wani abu ba. Ya ce min to sai ki je ki yi.
A taya ka murna.
Ya ce min to eh mana. Ya ce min to sai ki je ki tayi ai wallahi kuwa.
Da baka sana'a ne.
Ina jin Ko wata 2 ba a yi ba na gan shi a shagon.
Ko wata sana'a ma.
Still ma ina haka ku gab da zaki tafiyan nan ma kar ma a kai da ni.
Zai ƙara zuwa shagona ne yanzu, ya ƙara zuwa shagona ya ga abin da zan mishi. Ya zo shi ya gani.
Bayan Sama ta gama aikawa G-Fresh wannan saƙo da kakkausar murya, shi ma ga martanin da ya mayar mata.
Rami me ya kawo rami? In ba rami me ya kawo rami? Kai, Allah sarki sama sama, ai ni ban iya zage ki ba. Bari in gaya miki, ni bana abu da mutum ko menene muke da shi a gefe ko a zo a social media in yi magana ta ke dai abin da na fuskance ki. To in ba rami me ya kawo rami? Dan me dan na ce iPhone 16 ta fito ba, iPhone 16 ta fito ba, dan me zaki ji kaman da ke nake? Na ce wai sama, ni kin ji na ce wai sama karuwa ce? Ni kin ji na ce wai karuwa ce, ko kin ji na ce wata karuwa ce? Akan me? Ba na wannan rayuwar. Ni abin da na sani, ni ina faɗakarwa ta hanyar da nake faɗakarwa. Kai, akwai dattijawan mutane a Kano wanda har kuɗi suke bani masu kyau su ce mini kai wannan faɗakarwa tana shiga cikin matasanmu, saboda matasanmu akan wani duk wata waya da ta fito, duk wata waya da ta fito sai yarinya, sai 'yan mata su rikice, hotel ɗaki babu ɗaki ga baki ɗaya, ko ina ana ta lugudan marke. To su kansu dai mazan da suke ba da wannan wayoyin wa irin suna ɓata mana mata, suna ƙin auren su kuma. To lokaci yayi, is enough, is enough, this is rubbish mana. Ba za ku yi auren mace ba ku zo kuna bata waya. Ba za ku yi auren mace ba ku zo kuna bata waye. Ba za ku yi aure mana. In aure kai ko wayan miliyan 100 ka sayo. Ni dai ba maganar Samha nake yi ba a nan gurin. Ita Samha ji ta yi ina magana, da ta ji ina maganar sai ta zata da ita nake, sai ta yi jumping into magana. Saboda ni a magana ta cewa na yi in dai mace muka ganta da waya, yes, mun yi wannan bidiyon da ni da girlfriend ita Bili, cewar in dai muka ga mace da waya ta miliyan 3, fiye da miliyan 3, kuma muka ga jarinta bai fi miliyan 1 ba ko bai fi 100,000 kaza ba, to mu mun san a santar dankalin Hausa ta samu ta. Ta miƙa dankalin Hausa ne. To duk wannan bayanin da nake yi, ni dai tsakanina da ke, in baki gode min ba, baki saki zage ni ba. Samha, na miki ranar da daga birthday ɗin naki, daga farkon rayuwarki, daga ni ba zan iya miki wani gori ba, amma ni na san in baki kira ni uban gidanki ba, to za ki kira ni da wanda ya taimake ki ta wasu hanyoyi a rayuwa. Taimako ba wai in baki kuɗi ne kawai taimako ba. Sai miki magana, ko birthday ɗin naki da aka yi, waye ya zo wajen birthday ɗin nan ya nishaɗantar da mutane to the core, wanda mutane suka san cewar eh, wanda har bayan birthday ɗin waye ya dinga yin abin da birthday ɗin ya ci gaba da tafiya viral? Duk gurin na yi challenge kowane ɗan social media, babu wani ɗan social media da ya broadcasting ɗin birthday ɗin naki ya watsa shi a duniya, aka yi hayya hayya, aka soki burutsu in ba ni ba.